Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku sake kasancewa ta da ni Sadiq Abdullahi Busawa a cikin wato wannan tasha tamu ta Sport TV 1, tashar da ke kawo muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumi su. A yau ma mun kawo muku wasu sababbin rahotanni, amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kanun labaran. Mahaifiyar Kylian Mbappe ta yi tsokaci kan wato hayaniyarsa da Neymar. Lewandowski ya ce, "Na tabbata Barcelona za ta lashe kofuna." Ana tunanin Marcelo zai yi ritaya bayan ya yi watsi da tayin Qatar da kuma MLS. Gerard Pique ya ƙi amincewa da tayin da babbar ƙungiyar Serie A ta yi masa. A gefe guda kuma za ku ji cewa 'yan sanda wato sun ja kunnen Cristiano Ronaldo. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken wayannan rahotannin da masu a cikin wannan bidiyo namu. Sai dai kada a sha'afa, a danna mana alamar subscribe akan wannan tasha tamu, sannan a danna alamar ƙararrawa domin kasancewar labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an subscribe, a danna alamar ƙararrawa, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, ga dai cikakken wannan rahoto. Za mu fara da inda Lewandowski yake cewa, "Na tabbata Barcelona za ta lashe kofuna." Lewandowski ya tabbatar wa magoya bayan Barcelona cewa ƙungiyar za ta wato sake lashe kofuna a kakar wasa ta bana, bayan da ta buga kakar wasa da ta gabata ba tare da lashe kofi ko ɗaya ba. Ɗan wasan ɗan ƙasar Poland ya koma wato Blaugrana ne daga Borussia wato daga Bayern Munich a bazara a ƙoƙarin wato ƙungiyar na ƙara ƙarfin duk da matsalar kuɗi. Lewandowski ya ce, "Lokacin da na samu wato bayanin farko cewa Barcelona na sha'awar kawo ni kulob ɗin, tun farko na san cewa lokaci ne da ya dace a gare ni da kuma kulob ɗin," in ji Lewandowski a wata hira da ya yi da La Liga World. "Ba na so in buga gaba ɗaya rayuwata a gasar wato League ɗaya. A Bundesliga ina jin daɗi, amma na san cewa lokaci ya yi da zan koma La Liga in ɗauki wannan mataki na gaba a rayuwata. Na san cewa wannan shine lokacin da ya dace a gare ni kuma babban kulob babban ƙalubale ne a gare ni ma, amma a shirye nake don wannan. A gare ni koyaushe burina ne in buga La Liga, kuma yanzu ina nan a Barcelona, don haka ina farin ciki sosai. Na yi matuƙar farin ciki da zuwa na nan kuma muna sa ran abubuwa a wannan sabuwar kakar wasa. Tabbas wannan za ta kasance kakar wasa mai matuƙar ƙayatarwa a gare mu, haka kuma za ta zama wani wato nau'in kakar da a ƙarshe duk magoya bayan Barcelona za su yi farin ciki sosai. Ina ganin lokaci ya wuce ba tare da lashe kofuna a Barcelona ba, kuma ina ganin wannan ne lokaci da ya dace na lashe wasu kofuna. Na tabbata cewa abin da za mu yi kenan." Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV yau. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Za ku ji cewa mahaifiyar Mbappe wato ta yi tsokaci kan hayaniyarsa da Neymar. Mahaifiyar Kylian Mbappe, Feza Lamari, ta musanta raɗe-raɗin rashin jituwa tsakanin ɗanta da fitaccen ɗan wasan Paris Saint-Germain wato Neymar. A cewar Goal, ɗan wasan na Faransa bai ji daɗin yadda har yanzu bai riƙe wani matsayi ba a wato ɗakin sanya tufafin Fasil. 'Yan wasan biyu kuma sun koma yi wato rashin daidaituwa a gasar Ligue 1 da suka doke Montpellier da ci 5-2 a ƙarshen mako, lokacin da Neymar ya karɓi ragamar bugun fenalti sakamakon rashin cin buga farko da Kylian Mbappe ya yi a farkon karawar. Ɗan wasan mai shekaru 23 yadda ya rattaba hannu Kan sabon kwantiragi a bazara, ya nuna damuwarsa a fili kafin tashi wasan. Tuni dai rahotanni suka bayyana cewa dangantakar 'yan wasa a sanya wato tufafi ya rabu, amma mahaifiyar Kylian Mbappe ta bayyana cewa an yi ƙarin wato gishiri a jita-jitan. Faiza Lamari ta shaidawa wato Kora Sport, kamar yadda Le Sport ta ruwaito. An warware halin da ake ciki a ciki kuma komai ya zama yana daidai. PSG ta samu wato kyakkyawar fara kakar wasa ta bana, inda ta yi nasara sau biyu a wasanni biyu da ta fara kare wato gasar Ligue 1, yayin da ta ci ƙwallaye 10. Neymar shine tauraron ɗan wasan da ya zura ƙwallo a ragar Montpellier ɗin, inda ya zura ƙwallaye biyu sannan ya taimaka. Neymar yana fatan za su iya zama 'yan wasa uku masu wato kisa a PSG tare da Kylian Mbappe da kuma Lionel Messi. Bayan sabon kwantiragin Mbappe na shekara 3, an danganta ɗan wasan na Brazil da wato barin Parc des Princes a bazara. Ɗan wasan wato ya sha fama da rikice-rikice a babban birnin Faransa tun bayan komawar wato Q cikin tarihin duniya daga Barcelona a wato shekarar 2017, har ma magoya bayansa sun yi masa ihu bayan fitar da su daga gasar zakarun Turai a bara. Sai dai a wata hira da aka yi da shi kafin a fara wato kakar bana, ɗan wasan ya bayyana yadda ya ji daɗin wato kafa harin da PSG ba za ta iya tsayawa ba. Neymar ya shaidawa manema labarai kamar yadda jaridar The Mirror ta ruwaito. Ina fata shi Messi zai ci gaba da kasancewa a wannan kakar muna, komai zai yi kyau a gare ni, Leo da Kylian. Idan dukkanmu ukun muna lafiya, PSG za ta kasance lafiya. An kuma tambayi ɗan wasan ko za a samu sabon Lionel Messi a ƙungiyar a kakar wasa ta bana, sai ya amsa da cewa, "A'a, a'a, ba na tunanin haka. Mutane suna yawan magana ba tare da wato sanin abin da ke faruwa a cikin kulob ɗin ba. Muna gani a kowane rana Lionel Messi ya kasance Lionel Messi. Sabuwar rayuwa da damuwar barin Barcelona yana damunsa a kakarsa ta farko a Paris Saint-Germain kawai. Ana tunanin Marcelo zai yi ritaya bayan ya yi watsi da tayin Qatar da kuma MLS. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Marcelo na shirin yin ritaya bayan ya ƙi tayin Qatar da kuma Major League Soccer, kamar yadda jaridar Marca ta ruwaito. A halin yanzu ɗan ƙasar Brazil ɗin yana da 'yancin yin zamansa bayan da ya ƙare zamansa na shekaru 15 a Santiago Bernabeu. Akwai tayi daga Qatar da kuma MLS da aka yi wa tsohon ɗan wasan baya na hagu, amma wannan damar ba ta da yaudare shi ba. Da ya samu damar bin manyan 'yan wasa irin su wato Gareth Bale da kuma Diego Chile zuwa MLS. Koyaya, kamar yadda yake a yanzu, Marcelo yana da alama zai yi ritaya yayin da yake yin wasu ayyukan nesa da filin wasan ƙwallon ƙafa. Wanda ya lashe kofin zakarun Turai na UEFA sau biyar ya aza wato harsashin sana'ar kasuwanci yanzu. A halin yanzu yana da ƙungiyoyi biyu, wato Azuriz na Brazil da kuma Mafra ta Portugal ta biyu. Marcelo ya zama fitaccen ɗan wasan Madrid a lokacin da yake wato ƙungiyar, yana mai da'awar cewa yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan baya na ƙungiyar na tarihi. Ɗan wasan na Brazil ya buga Los Blancos wasa sau 546, wanda ya sanya shi a matsayi na takwas a jerin mafi yawan wasanni da ɗan wasa ya yi a Bernabeu. Ya zura ƙwallaye 38 kuma ya taimaka 103 a waɗannan wasanni, inda ya lashe kofin La Liga sau shida tare da Copa del Rey sau biyu. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa Gerard Pique ya ƙi amincewa da wato tayin da babbar ƙungiyar Serie A ta yi masa. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan baya na Barcelona Gerard Pique ya ƙi amincewa da komawa Juventus a bazarar nan. Dan wasan mai shekaru 35 ya buga kulob ɗin ƙuruciya wasanni 606 kuma zai yi ƙasa gwiwa a matsayin ɗan wasan yau a kulob ɗin Barcelona. Ko yaya, wato bayan zuwan sababbin 'yan wasar bazara Andreas Christensen da kuma Jules Kounde, ɗan wasan na Sipaniya ya faɗi cikin jerin wato. A cewar kafar yaɗa labarai wato ta Catalan El Nacional, Xavi ya gargaɗi tsohon abokin wasansa Pique cewa zai taƙaita samun lokacin wasansa a kakar wasa ta bana. Lokaci ya baiwa mai tsaron baya damar ko dai ya fice ko ya zauna ya yi yaƙi domin neman gurbinsa, amma kada ya zama mai kawo cikas. Rahoto ya ce Pique ya yanke shawarar wato ci gaba da zama kuma ya kasance abin koyi. Ya ƙudiri aniyar rufe wato bakunan masu jin lokacinsa ya ƙare. A halin yanzu Juventus na son sayan wato wanda zai maye gurbin Matthijs de Ligt, wanda ya bar Turin ya koma Bayern Munich a farkon bazara. Pique ya kasance mai dacewa da burin babbar ƙungiya ta Serie A tare da kocin Massimiliano Allegri ya fi son salon tsohon ɗan wasan baya irin su Leonardo Bonucci da kuma Giorgio Chiellini sun yi nasara a ƙarƙashin kocin Italiya a cikin 'yan shekarun nan. Shi kuwa Ronaldo, 'yan sanda sun ja kunnen wato shi. 'Yan sanda sun ja kunnen Cristiano Ronaldo bisa wani faifan bidiyo da ya nuna ɗan ƙwallo ya wabce wayar da kallo ya buga da ƙasa. 'Yan sandan wato Merseyside sun ce sun yi wa ɗan wasan mai shekaru 37 tambayoyi, sun kuma gargaɗe shi kan laifin da ya shafi cin zarafi da lalata dukiya. Jami'an tsaron sun tabbatar da wato faruwar lamarin, sun kuma damu da halayyar a karawar da wato United ta yi da Everton ranar 9 ga watan Afrilu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ita ma ta ce za ta gudanar da wato nata bincike nan gaba. Bayan da lamarin ya faru, ɗan ƙwallon Manchester United ya kai kansa wajen 'yan sanda ya kuma nemi afuwa a kafar sada zumunta kan abin da ya aikata, ya kuma wato gayyaci matashi zuwa Old Trafford domin ganin wasan Manchester United nan gaba. 'Yan sanda sun gudanar da bincike bayan wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafar sada zumunta da ya nuna Ronaldo ya wabce wayar wani ɗan kallo ya buga ta da ƙasa. Ronaldo ya harzuƙa a wasan da United ta yi rashin nasara ci 1-0 a gasar Premier a Goodison Park. Mai magana da yawun 'yan sanda ya ce sun ja kunnen ɗan ƙwallon tawagar Portugal sun kuma kawo ƙarshen lamarin. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin a shafa ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta wato Sport TV 1. Kadai a manta a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.